Magana ta ƙarshe, akwai magana kan Ibrahim, wanda yake shine khalifa na Malam Dahiru Usman Bauchi da ya rasu. To, magana da nake so ne akan shi Ibrahim, wanda yake khalifan Dahiru Usman, Malam Dahiru Usman Bauchi, ya yi wata magana dangane da Sheikh Sani Khalifa Zaria wanda aka kama. Yana magana kan 'yan social media su cewa su shiru, su kame bakin su, su daina magana. Duka wannan ba a kansa zan yi magana ba, tunda wannan shi ya san dalilin da yasa ya yi magana kan 'yan social media su, ya ce kuma su kame bakin su, su daina magana. Shi ya san dalilin da yasa wannan, ba ruwana da wannan magana. Amma wato jan hankalin da zan yi akan wannan bawan Allah, na farko, duk sanda zai yi magana, ko da maganar babu gabar da zai ci mutuncin 'yan ahli sunna, sai ya ci mutuncin 'yan ahli sunna. Domin ka zo kana magana akan Malam Sani Khalifa, Sheikh Sani Khalifa Zaria, amma saboda tsabagen kiyayyaka da 'yan ahli sunna, babu gabar da zaka ci mutuncin 'yan ahli sunna, amma sai da ka ci mutuncin 'yan ahli sunna a maganar da kake yi kan abin da ya shafi Sheikh Sani Khalifa. Na yi mamaki. Kuma kai a matsayinka na khalifa, wai dan Allah ina tambayar 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wai duk gidan Malam Dahiru Usman Bauchi wai babu mai hankali da tunani wanda ya san ya kamata, mai karatu, sai wannan mutumin? A rasa wanda za a sa khalifa na Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda yake tafsirin Alƙur'ani ran duk Juma'a, ko kuma yake tafsirin Alƙur'ani da azumi a gurare da dama, yake tafsirin Alƙur'ani a masallatai da dama, amma kurin sai a ɗauko wannan mutumin a ce shine khalifan wannan bawan Allah da ya kwanta ya rasu. Wallahi ko shakka babu wannan ya nuna asalin son zuciya da ke tsakanin 'yan ɗariƙa, wanda ni na san in ne rantsuwa ba zan kafara ba, cikin gidan Malam Dahiru Usman Bauchi akwai mutanen da sun fi wannan sanin ya kamata, akwai mutanen da sun fi wannan karatu. Wai ma tambayar da zan yi akan wannan mutumin, shin an yi 40 da mutuwar mahaifinku, wai sai yaushe za ka fara tafsirin da kace za ka fara? Ko sai an yi 140? Domin an yi 7 baka fara tafsiri ba, an yi wata guda baka fara ba, an yi 40, maimakon ka fara tafsirin ka shiga jirgi ka ƙara gaba. Oh, dama kai an zaɓe ka kalifanci ne kurin saboda ka dinga yawo, sai dai in ka tashi magana ka zagi 'yan ahalin sunna. To bara mu gaya maka abin kunyar da kai. Ba wani babban malamin ahalus sunna a Najeriya kaf wanda ya faɗi maganar da bata dace ba kan kama Malam Sani Khalifa. In kuma akwai shi, in ka isa ka sa bidiyon mu gani. Waɗanda suka yi magana a cikin ahalus sunna, suka yi kakkausan suka kan Malam Sani Khalifa, ba jagororin tafiyar ahalus sunna ba ne. Amma abin mamaki, kai kana jagoran tafiyar ɗariƙar Tijjaniya, amma ka fito kana suka, kana maganganun da ba su dace ba kan ahlus sunna. To wallahi tallahi abin da muke gaya maka, sai dai ka mutu da haushin ahlus sunna. Saboda haka kuma kai baka ma fahimci Alkur'ani ba, domin Alkur'ani akwai gabar da Allah subhanahu wataala baya kiran muminai kadai ko kuma ya kira kafirai kadai. Allah subhanahu wataala akwai gabobi a Alkur'ani, kamar ta farko da zan kawo maka, Allah subhanahu wataala yake cewa: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Kaga nan Allah ce "ya ayyuhan nas", gamamman kira ne. Qur'ani ma na yin gamamman kira in ba a zo gabar da za a ce "ya ayyuhal ladina kafaru" ba, ko "qul ya ayyuhal ladina kafaru", ko "ya ayyuhal ladina amanu". In ba a zo gabar da za a zo a kira waɗansu mutane su kaɗai, ko dai kafirai ko mumine ba, ana kiran gaba ɗaya mutane baki ɗaya. Akwai gabar da ake kiran "ya ayyuhan nas". A wani gurin Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun." A wani gurin Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin." Waɗannan gabobin gaba ɗaya a Qur'ani Allah ce "ya ayyuhan nas". Allah bai ce "ya ayyuhal ladina kafaru" ko "ya ayyuhal ladina amanu" ba. Amma kai saboda kwakwalwarka ba ta ja, ba ka gane gabar da za ka soki 'yan ahalus sunna, ba ka gane gabar da yaƙin yana so ya ci musulmai ne na su duka. Amma ko da yaushe in ka tashi za ka zo ka soki. Yanzu wannan gabar Malam Sani Khalifa din da ka zo kana magana akai, har da kana maganar ku kuna da ƙarfin da ba sai an yi magana a media ba, wallahi ba ku da shi. In kuna da shi, in ka isa ka buga waya mana a sake shi yanzu yanzu. Ba ku da wannan ƙarfin, alaji. Ku roƙi addu'a, yan uwa su yi addu'a, masu magana su yi magana. Saboda haka 'yan siyasa su dube su, domin 'yan siyasa sun fi jin tsoron maganar.
Magana ce take sa su ga kamar za a zai, ma'ana za su rasa mabiyan da za su dangula musu ƙuri'a. Sai kaga ko ba su niyya ba wani lokacin, wallahi sun yi abin da ba su niyya ba. Kai baka san ma me kake yi ban haka ne. Amma ka zo gurin, ka zo kana so ka ci mutuncin ya sunna a gurin da ba gabar da zaka ci mutuncin su ba ne ba. Ka je ka zauna inda gaske kake kai karatu, ka hau kujera irin ta mahaifinka, ka ci gaba da tafsiri. Ka ki, ka koma shiririta da shirme. Ka zo kana cewa ku kuna da daurin gindi, ku kuna da ƙarfi. Ƙarfin me kuke da shi? A lokacin da aka kama, aka samu bajimin malami mai girman gaske a cikin ku, aka kama shi, aka je aka tsare shi akan laifin da bai taka ya karya ba, shine zaka zo kana ga mana cewa kuna da ƙarfi? Yan ahli sunna zaka dinga laka cewa ka hanci ka ce wai ku kuna da ƙarfi. Ƙarfin me kuke da shi? Wallahi ba ku da wani ƙarfi. Abin da zai nuna maka, abu biyu ka faɗa, ka ce ku kuna da ƙarfi kuma kuna da haɗin kai. Yo, haɗin kan me kuke da shi? Yan Tijjaniya, ka gaya mun haɗin kan da kuke da shi. Malam Sunusu Lamido Sunusu aka naɗa shugaban ɗariƙa, kalifan Shehu Ahmadu Tijjani a Najeriya. Kai ka je kai ma ka ce an naɗa ka. Yanzu nan cikin haɗin kai ne? Kalifofi guda biyu, Sunusu Lamido Sunusu khalifa ne, kai ma ka zo ka ce kai ma, ko ka zo ka ce kalifancin na gidanku ne, aka dinga dambarwa da kai. Da a cikin haɗin kai ne, a cikin haɗin kai ne aka zo aka cire sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, aka naɗa Sunusi Lamido Sunusi. A tsakaninku aka rasa wanda zai wa waɗannan mutum biyun nasiha, ɗaya bar wa ɗaya. Saboda kurin kai baka da abin da zaka faɗa sai dai ka zagi ahlus sunna. Haka kaga su Makaru suna yi, haka kaga su Shek Sharu Sale suna yi, saboda su suna da aikin yi, su suna da karatuttukan su da suke a masallatai, amma kai baka da aikin yi. In ka zagi ahlus sunna shine zaka ci abinci. Saboda haka baka isa ka fito ka samu har gabar da bai kamata ka taba ka zo ka ci mutuncin ahlus sunna. Baka isa mu daga maka kafa ba, wallahi baka isa ba, baka kai wannan matsayin ba. Saboda haka maganar haɗin kai da kake faɗa ƙarya ce, babu ita a cikin ku. Domin gashi nan kalifanci ba wai na irin na gidanku ba, dan kai kalifan gidanku ne, ba kalifan Tijjana ba ne na Najeriya. A'a, kalifan Ɗahiru Usman Bauchi ne, babanka kenan. Amma Sunusu Lamido Sunusu khalifa ne na Shehu Ahmadu Tijjani ko khalifa na Shehu Ibrahim Inyas na ƙasa duka. Amma kaje kuna rigima da shi akan haka. Ga Sunusu Lamido Sunusi, ga Alhaji Aminu Ado Bayero, sarauta ce duka, yan Tijjaniya ne su. Amma kun kasa inda za ku ta. Me ya haɗin kai a gurin nan? Ka ga yan haɗin kai a nan. Mu za ka yi wata barazana kuma kai kana fitowa kana ga yan ahlus sunna wai ku kuna da ƙarfi, kuna da komai. Wallahi ba ku da shi. Abin da zai nuna maka cewa ba ku da wani power da kuke da ita a gwamnati. Mu ahlus sunna kai saka nuna mana fawa. Mu fa muna da bajimin malamin da a cikin ahlus sunna duk duniya ta yadda malamin izala ne, shine shugaban hukumar aikin hajji na ƙasa, Professor Sheikh Salih Abdullahi Pakistan Al-Pakistani, shine shugaban aikin hajji na ƙasa. A cikin mu ne aka samu wanda ya minista, Professor Malam Isa Aliyu Pantami. In maganar gwamnati ne, in maganar shiga gwamnati ne, ga na uku, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban Hizba na Kano State gabaki ɗaya. In na dinga lissafa maka irin waɗannan mutanen mu waɗanda suke manya har da malamai waɗanda suna cikin gwamnati, kai kai magana? Zaka zo kana gaya mana wani cewa ku kuna ba abin da kun isa komai. To ko nan ta'aziyar da kana ganin wai Tinubu ya zo ta'aziyar ba, to ko ya zo ta'aziyar mahaifinku, yo ta'aziyar ma da Tinubu ya zo a makare. Ni in ni ne mahaifina ya mutu, Tinubu bai zo ba sai lokacin da ya zo ta'aziyar gidanku, wallahi sai na ce masa ba ma so. Abinda yo in mutum dan aljanna, idan mahaifin naku yana aljanna, sai da ya daɗe ma a aljannar ya manta da duniya, sannan fa Tinubu ya zo ta'aziyya. In dan wuta, in wuta zai je, ba fata muke masa ba, ya ma daɗe a ciki sannan zai zo. In ma addu'a ce, sannan zai ma addu'a. Shine zaka zo ka dinga gaya mana wani ko kai dan kana ganin cewa wai dan Tinubu ya zo kana ganin cewa wani ƙarfi ne, wani fawa ce. To ko ni na mutu, Tinubu na iya zuwa. Ko ni na mutu, wallahi akwai in aka samu waɗanda suka iya zance, suka iya bayani, suka nuna Tinubu amfani na a siyasar Najeriya, suka gaya ma ƙarya da gaskiya, wallahi na iya hawa jirgi ya taho guri ya taho gidan mu gaisuwa. Saboda haka kasancewar shugaban kasa ya zo gurin ka ta'aziyya shi ke nuna cewa zuwan da ya ta'aziyya ba wani muhimmanci da ya ɗauke ku da shi. Domin tun da shugaban kasa zai ta ni in dai shugaban kasa zai ta ko zo guri na ta'aziyya, a kama wani cikin malaman da ni ina ganin muna tare, in daga waya in kirawo in ce ya kamata a masa afuwa, daga masa kafa a sake shi, a ki sakin sa, na rantse da Allah to da ma bai zo ba. Tsaka wannan taron mu da shi ba ta yi mun amfani ba. Ka gaya mun taron ku da shi wani amfani ta maka? Shine har zaka fito garin bayani ka dinga cin fuskar ahlus sunna. Wallahi ahir ɗinka baka isa ka taɓa yin ahlus sunna mu daga maka kafa ba. Kuma mu da muka yi magana kan kama shek wannan Shek Sani Khalifa Zaria, mu ba mun yi magana ba ne ba dan saboda wai muna tunanin cewa akwai wani matsayi da za mu samu dan mun yi magana, akwai ta ɗaukaka saboda mun yi magana kan malamin Tijjaniya.
Tun kafin mu magana kansa, in mun yi magana zancen mu na zuwa inda yake zuwa. Saboda haka in kuma a cikin wani yan ahli suna wanda suke ganin wai munafunci ne, ai ba wani ɗa a cikin waɗanda suke ganin wai mu da muka yi magana kansa munafunci ne. Ai ku kun tabbata yan iskan gari, saboda mun zo mun yi magana akan malamin da aka kama ku dinga cewa munafunci ne. To ku za a wayi gari za mu ga ƙarshen munafuncin da kuke cewa mu munafukai ne da mun yi magana kan wannan mutumin da aka kama. Ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro, ba mu magana akan sa don muna tsoron wani ba, da ba mu magana akan sa saboda muna buƙatar wata ɗaukaka daga wani ba. Mun yi ne saboda analysis da da'awa abin da ya tanada. Irin wannan abin a gaba ce wadda take za ka iya tausaya wa wanda ya shiga cikin bala'i. In kuma Sheikh Sani Khalifa arne ne, in ɗaya ya isa a cikin ku ya fito ce mana ai arne ne. Mutanen banza, yan iskan gari kawai. Kuma to ku dinga cewa mutane wai munafukai, wanda suka yi magana akan sa wai ahli suna ne munafukai, saboda ku yan iska ne, saboda kuna jin ba ku da kunya. To mu daidai muke da mutum. Duk wanda yake jin cewa shi mara kunya ne zai zo ya mana rashin kunya, zai zo ya mana fitsara, wai shi dan ahli sunna ne mara kunya matsiyaci. To ko wandan ka iyaka gwiwa ne ba iya kori ba, wallahi mu ka isa ka gaya mana komai ba. Izala inda ka kai wacce ka kai ka kai, inda muka kai wacce muka kai mu ma mun kai. Mahaukatan banza, mahaukatan wafi, waɗanda ba su iya da'awa ba. Wanda Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani me ce? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Amma wannan ayar ba ta aiki saboda ku yan iska ne. Saboda haka mu ba wani shege da muke shakka wai mun tashi magana kan abin da muke ganin daidai ne a addinance, wani dan iska saboda yana cikin Izala yazo yana gaya mana maganar banza. Ba ubanka ya ajiye mu ba, kuma kai ƙaramin shege ne, baka isa ka hana mu magana ba. Kuma in ɗa ne mutum, suna zaka kama ƙarar ka ce mana mu munafukai ne, mi wasan in ka kai mi wasan kura da kai.